Gaskiya aikin ka yawa. Gida aiki, ofis aiki, mota aiki. Asabar da Lahadi ranar hutu ne, amma kai ka da su ranar aiki.
Kin ga Allah subhanahu wataala shi ne gatan mu kuma shi yake taimakon mu. Amma kin ga aiki da muke yi shi yake zame mana garkuwa ya kare mutuncin mu. Duk mai hankali ya kamata ya tsaya ya taka tsantsan ya mai da hankali kan aikin shi ko ya samu kyakkyawan ƙarshe.
Na ji haka maganan ka yake, amma kai aikin ka yawa sai ka ce wani inji?
Ki je ki haɗa abinci.
To.
To ranka dai. To ranka dai shi kenan, nagode. Ikon Allah kenan. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Ni ma Kaduna zan tafi yanzu, abin da mai gidan muke gaya min kenan.
Haba.
Wallahi, amma sai dai bambancin kai zaka tafi gobe, ni kuma sai sati mai zuwa insha Allah.
Wow. Shikenan. Abin da za a yi, da ka shigo don Allah ka kira wani.
To.
Insha Allah.
Ba damuwa.
Kaga kenan zumunci bai kare ba.
Ba damuwa insha Allah.
Ubangiji Allah duk ya kai mu lafiya.
Amin. Ba dai kin je gidan kaka kin cinye min abin da ta saba ajiye min ba?
Lallai Jabir. A yau na tabbatar da cewa namiji ya fi mace hankali.
Kar ki razana zuciyata in ɗauka cewa na yi miki wani laifi. Menene faru?
Idanuwa ba sa gajiya da kallon kyawawan fuskar ka. Kalaman ita ce take sakawa zuciya farin ciki. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan har baka cikin rayuwata. Hajiya ta sanar da ni, ta ce min wai za ka yi tafiya gobe, haka ne?
Haka ne, amma a zahirin gaskiya ban gaya miki ba ne saboda ina gudun ɓacin ranki. Idan ranki ya ɓaci, ina shiga damuwa sakamakon haka. Saboda ke ce hasken rayuwata, ke ce fitilar cikin raina. Ki haƙuri, kin ji?
Ba komai. Ni dai fatan da zan yi, Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo da kai lafiya. Allah ya baka sa'a da abin da ka je nema.
Amin. Abin da nake so ki shine ki ci gaba da yi min addu'a da kuma fatan alkhairi. Ina tabbata miki cewa hakan zai bani ƙwarin gwiwa.
To, Allah kai ka lafiya kuma ya dawo mana da kai lafiya.
Amin.
Jabir.
Na?
Ina so ka tsare min kanka. Sannan kuma ina son duk halin da ka tsinci kanka a ciki ka dinga tawakkali ga Allah.
Insha Allah zan riƙa aiki da wannan. Kuma ina son tabbata miki da cewa wannan shine hoton da zan sa a cikin zuciyata. In riga kallon shi kullum.
Sai na dawo.
Allah ya tsare, Allah ya
Bismillah, go.
Salamu alaikum.
Gaskiya Nasir, ba ka da
Barka da zuwa.
Barka da wato tun jiya nake sa ran zuwanka. Amma don wulaƙanci sai suka damar da zuwa.
Kaga. Kar ka gare shi.
Ina yini?
Lafiya da lafiya.
Kar ka gare shi na. Kar ta fara wani gaishe ka mai siyo zarge ta domin ita ta hana ni zuwa gurinka.
Yadda kuka na saka wanke kanka, bai kamata ka ɗora min laifi ba. Ka goga min kashin kaza ba, ba laifi na ba ne ba, laifin sa ne.
Wannan kuma wace ce?
A'a. Mai da wukar malam. Wannan da kake gani kayana ne. Ka gani? Private ce ba commercial property ba. Amma na lura kana buƙatar zuwa farauta. To za a je a nemo makamai da kannukan da za su raka ka farauta. Ko ba haka ba?
Ina godiya da irin wannan babban sauka da kai mun.
Tunda mun zo gari mun riga ka shigowa, mun idan yanzu ya buɗe a gari, ai dole mu buɗa maka ƙofa.
Ai shi yasa dama inda kuka ɗan ƙafa nan za mu taka.
A nan ba.
Yawwa.
Amma a can gida da muke tare ina ne zan taka kafa baka sani ba, ko ina ne ka taka ban sani ba.
Haka ne.
A ina ganin abin da za a yi. Zan je dropping ɗinta a gida. Dan dama shi sa nace ta zo dan in gankan baka haƙuri. Kaga kuma abin da ya hana ni dan zuwa Yawwa.
Ba komai wallahi ba da ba.
Amma kar ka damu, insha Allah za a nemo maka kayan zuwa farauta. Eh,
Shi kenan.
Sai an jima.
Yawwa.
Abin nan.
Nan gefen ma ina ganin ya yi haka.
It's okay, ai kyau.
Ba matsala, kyau sosai. So yanzu abin da
Sakaina, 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 sakaina.
Wani irin magana ce kuwa? Da Allah ki sanin da ni ko da zuciyata za ta samu natsuwa in daina zargin ko wani abu na miki.
Ba abin da kika min, Labila.
To ai in dai wannan ne babu matsala. Kuma duk shawarar da kika bani insha Allah zan yi amfani da su gaba ɗaya.
Abin da daman nake so in gaya miki kenan, ki masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi.
Allah ya baki zuri'a masu albarka. Na gode, na ji daɗin wannan magana da kika gaya min, kin ji ko? Na ji daɗi ƙwarai ƙwarai da na samu sarka irin.
Yanzu zan ka tafi, yaushe za mu sake haɗuwa?
Karki da ya san ƙara dawowa insha Allah.
To sai mu exchanging contact ko?
To, ba da mu. Akwai namba na ɗaya da zan yi su sai mu rinƙa magana. Saka namba ke ciki sai mu flash. Yawwa.
Zan jira kiranka.
Shi ne shi.
Okay.
To, sai kin ji kira.
Sakaina, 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 sakaina.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam. Hasken da yayi gashi ya bayyana. Duhun da ke cikin idona gashi ya yayi, farin ciki na ya dawo, sanin da zuwa.
Na sake jin wannan zaƙin murya taki wanda na daɗe na rabu da shi. Hakikanin gaskiya, rayuwa ba tare da ke a kusa ba larura ne a gurina.
To yanzu dai mu je ciki, na shirya maka abinci, mu je kai wanka sai ka ci abinci ka huta ko?
Bismillah. Ladies first. Ko?
Yeah. Jabir, yaudaranka ta yi tasiri. Ban taɓa tunanin cewa za ka iya mantawa da ni ba. Jabir kenan. Ba zan taɓa yarda da kai ba. Babu wata kalma yanzu da za ka gaya min da zai kwantar min da hankali. Jabir, na daina yarda da kai. Amma ina so ka sani, duk lokacin da ka ji saƙon mutuwata, to ka tabbatar da cewa kai ne. Ka fi kowa sanin abin da nake so kai man, Jabir. Ba zan taɓa iya mantawa da kai ba a tarihin rayuwata.
Sakaina, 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 sakaina.
Jabir. Wai me yake damun ka ne kwana biyun nan? Gaba ɗaya baka cikin hayyacinka. Ko na yi maka wani laifin ne ka gaya min sai in baka haƙuri.
Ba abin da ke damuna. Kada zuciyarki ke da saka miki wani abu. Lafiya ta lau. Kin ji?
Gwara ka fito ka gaya min gaskiya. Idan baka gaya min gaskiyan abin da yake damun ka ba, yanzu ne ku zuciyata za ta iya saƙa min abubuwa da dama a kanka.
Kin ga. Ki yarda da magana da na gaya miki, ba abin da ke damuna. Kawai dai akwai wani business ne da muke ƙoƙarin kullawa. To shi nake ta tunani akai, saboda wannan business din idan har yakan kama, to ina tabbatar miki da cewa za a samu alkhairi ba kaɗan ba. Wannan ne kawai abin da ke tunani, amma kake tunanin kin mun wani abu. Kin ji?
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Sakaina, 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 sakaina.
Lallai zuciya raguwa ce. Soyayyan Jabir ta kama ni, gashi ya tafi ya bar ni cikin damuwa. Hakika in na ci gaba da rayuwa a haka, zan kamu da ciwon zuciyar da zai iya zama ajalina. To amma yanzu menene abin yi? Wannan tambayar ce har yanzu na kasa samu amsarta. To wai shin Jabir yana cikin halin da nake ciki kuwa? Kai, ba lallai ba, saboda matarsa tana son sa, shi ma kuma yana son ta. Amma ba komai, na san abin da zan yi, saboda da ruwan ciki ake jawo na rijiya.
Salma.
Nasir, zuciyata ta kasa samun sukuni tun lokacin da Jabir ya tafi ya bani. Ashe abokinka macuci ne, mayaudari ne?
Salma, kar ki zargi Jabir da yaudara, domin Jabir ba mayaudari ba ne. Ni na san wane ne Jabir, domin mutumin kirki ne shi. Jabir ya samu kansa shi ma a wannan halin da kika samu kanki. Abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri. Ina da tabbas cewa Jabir zai dawo gare ki.
In dai maganar da kake faɗa gaskiya ne, ina so ka yi min taimako guda ɗaya. Ta haka zan tabbatar da cewa maganar ka gaskiya ne.
Haka ne, a matsayina na aminin Jabir, kuma wanda ya bani amanar ki, ki faɗi kowace irin buƙata ce kike da ita. I'm at your service. Zan biya miki ita. Menene buƙatar ki?
Nasir, ina so ka taimaka min da adres ɗin Jabir. Ina so ne in kai mishi ziyara saboda in samo wa zuciyata sukuni.
Salma, kar ki manta fa Jabir yana da iyali. Idan kika ɗauki kafa kika je gurin Jabir, me kike tunani zai faru? Za ki haifar mar da matsala a gidansa, kuma ke kanki ba za ki so a ce ya samu matsala ba. Look, ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi, ki yi haƙuri. Jabir zai dawo gare ki. Kin ji?
Nasir, wallahi haƙurina ya ƙare. Zuciyata ba za ta iya daurewa ba kuma. Ka taimaka ka ceto rayuwata don Allah.
Wannan ba taimako ba ne. Wannan matsala ce za ki saka shi a ciki. Look, ni ba za a haɗa da ni a yi wannan al'amarin ba, domin na san ha'inta za a yi. Ha'inci za mu yi masa idan haba. Salma, don Allah ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Jabir naki ne.
Nasir, ina so ka sani, kai ka jefa ni a cikin halin da nake ciki, saboda kai ka haɗa ni da Jabir. To wallahi tallahi sai na je na nemi Jabir, ko da zai kasance shine abu na ƙarshe da zan yi in mutu.
Salma! Salma! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To. Fatima, ina so ki min alƙawari yanda muka fara a tare, haka za mu gama a tare.
Na miki alƙawari insha Allah ba ki da matsala.
Bokanya, wannan ƙawata ce sunanta Salma.
Ba sai kin yi magana ba. Ba ke bace Salma wadda kuka yi tarayya da Jabir? Mijin Nabila? Ai na san komai, ba sai kin Yi sake bayani ba. Sabida haka, ki je garin Kano, ki nemi Jamila ta kai ki gidansu. Da kun yi ido huɗu da shi, kin tarwatsa musu jin daɗinsu.
Sakaina, Sakaina, Sakaina.
Ajiya Jamila, ikon Allah. So kin je kin makale a Kano, kin manta da muke na 'yan Kaduna. Ina ta surutu. Wannan Salma ce, aikin santa ko? To wallahi ta samu admission ne a Kano. Gashi ba ta da kowa a Kano. Shi ne ya miki takanas na rako ta gurinki. Don Allah ina so ta samu ɗan dama ta zauna a gurinki ko kuma ki raka ta gurin Labila.
To, gashi kun zo zan yi tafiya. Amma kuma sai dai ba matsala. Mu je a raka ta gidan Labila ta zauna, kin san ba zan bar ta ita kaɗai a gida ba.
Gaskiya ne. Kin kyauta wallahi sosai.
Ba matsala.
An gode.
Sakaina, Sakaina,
Amma gaskiya Salma, na ji daɗin ziyarar da kika kawo mana sosai wallahi.
Ko da ke ma dai ba yanzu za ta fi dan ta samu admission ne a BUK.
Kai, amma na taya ki murna sosai wallahi.
Na gode.
Sai na ce barin kawo ta gidanki. Ta zo gidana, ni zan yi tafiya. Idan na dawo sai ta koma.
A'a, babu matsala wallahi, ki zauna ki ɗauka nan ma ai kaman gidanku ne. Ni miki alƙawari har ki gama karatun ki wallahi ki zauna, babu wani matsala.
Na gode. Amma Nabila, why not ki fara tambayar mijinki? Saboda kada a zo a samu matsala ta wurin shi.
In dai wannan ne wallahi bashi da wata matsala. Ai mijina bashi da matsala ko Jamila?
Ba matsala, ki kwantar da hankalinki.
Bashi da wani matsala wallahi.
Ina abin nan da nake nuna miki na waya?
Ina kaman bashi a cikin ɗakin bar wayan ko?
Bari in ɗauko miki, ai abin kallo ne.
Sani da zuwa.
Yau sani.
Ya na ganka haka?
Aiki wallahi.
Ina fatan biyu su halin nan da kai sosai.
Ai ba kaɗan ba.
Sanu.
Aikin da na taho da shi, ina jin haɗin kai ƙarfe 2 na ne ba zai ƙare ba.
Taɓa. Lalle. Amma na ɗan yi makaran bani kaɗan.
Karambani mai ba? Haba, ai na da tarbiyya ki, na san cewa ba za ki yi wani ganganci ko wani hukunci da bai kamata ba. A duk abin da za ki.
Wallahi ƙawata ce ta zo, ta ce za ta ɗan yi kwana 2, na ce ma to shikenan ba matsala.
Ba komai. Ai na san cewa ba ki kawo mutumin banza ba ko? Hai, hai.
Sakaina, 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 Sakaina,
Ina jin yunwa, ki kawo min abinci na ci.
Ba za ki tsaya ki gani ba? Zan je in bashi abinci yanzu nan.
Sakaina, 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 sakaina,